Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Ƙararrawar So, mallakar Zizin Fasaha. A can gidan Hajiya Ƙarama kuwa, da sallamarta ta shiga falon nasa yayin da ƙafarta ta nutse ni'imtaccen kafet ɗin da ya malale tsakar ɗakin. Ga wani ƙamshi na musamman da ke tashi a ɗakin yadda kika san kamar yana nan. Dama yana nan a ɗakin kullum. Bai yi tafiya ba, Hajiyarsa ce ke sa Asabe kullum ta share shi tare da mopping ɗin ko'ina har bedroom ɗinsa kuwa. Shiru ta biyo bayan sallamar da ta sake maimaitawa. Kai tsaye ta nufi kan dining table ta ajiye abincin, ta ɗan zauna a kujera don jin fitowarsa. Don ta rigaya da ta san cewa tun tana gidan Hajiyarsa kan ta koma gidan Hajiya Ƙarama, muddin ta kawo masa abinci to fa ita za ta yi service ɗin shi. Muddin kuwa ta kuskura ta tafi, to insha Allahu ranar Hajiya ce kaɗai za ta shiga tsakani. Motsin tafiyarsa da ta jiyo ne da ƙamshinsa mai mata daɗin shaƙa ya dawo da ita duniyar tunanin da ta faɗa. Ta yi saurin juyowa suka yi ido huɗu da shi. Cilla mata wata uwar harara ya fuska a haɗe. Take ya koma mata ainihin Abdulkarim ɗin da ta sani a da, mara dariya da ɗaure fuska da miskilanci haɗe da shan ƙamshi. Saurin tashi ta ta isa inda ya nufo, wato dining ɗin. Ta riga shi ƙarasawa. Ta yi maza ta ɗauko flask domin ta sama masa abincinsa. Jin shi ta ya ce cikin kakkausar murya, "Kina nufin haka zaki samun abincin a flask ba tare da kin ƙara wanko shi ba?" Oya, tsaki ya ja mata ya ce, "Je ki maza ki sake wanko shi." Da saurinta ta juya za ta fita. Idonsa ya sauka a bayan mazaunanta da suka yi mata das abinta. Miyau ya haɗiye, ji kake kut. Dan gaskiya ta tafar mai da hankali ba kaɗan ba. "Hi lady," ya sake kirawo ta bayan ta kusa fita daga ɗakin. Ya Allah ya furta a ransa lokacin da ta juyo. Idanunta suka yi tozali da shanunta a tsatsaye cikin top, ba su da alamar rankwafawa, sun masa saiti kamar za su tsokane masa ido. Ya maza ya daidaita nutsuwarsa don so yake ya hukunta ta ta hanyar ya ji dalilin da ya sa Ishaq yake kiranta bayan ya zo da igiyar aure ta yi musu shamaki a tsakaninsu. Baya ga haka, bai jin zai iya yi wa baby Zainarsa haka ba. Yana ɗaure mata fuska a daidai ya mata hakan, ba yanzu da ya santa ya ida shigewa duk wata tsoka a jikinsa ba. Nuna mata kwab da hannunsa ya ce, "Haɗa da shi ki ƙara wankowa," ya faɗa yana mai saka idanunsa cikin nata. Wani irin shock ne ta ji ya mata zirr tun daga kanta har zuwa babban yatsanta na ƙafa. Da sauri ta duka ta ɗauka ta zagaya ta bayan shi ta shige kicin ɗinsa don ta sake wanke mar kamar yadda ya buƙata. Mintuna 7 ya ɗauke ta a ɗaurayewar. Ta sake tsane su da wani farin tawul da ke wurin sannan ta fito. Ta tsuguna ba tare da ta sake yarda idanunta da nasa sun sake haɗuwa ba. Ta miƙa ta koma kan kujera ta zauna. Tana jira ya idar har ya gama ya sa tissue ya goge bakinsa sannan ya miƙe ya shige bedroom ɗinsa ya sake wanke bakinsa tare da matsa mouth freshener sannan ya fito zuwa falon ya zauna a saman two-seater yana kallonta. "Zo nan," ya ce mata. Ta ji durar kalmar a kunnenta. Tasowa ta tana tafiya a hankali kamar wacce kwai ya fashe ma a ciki. Nuna mata kusa da shi yayi alamun ta zauna. Bayan ta zauna ne ya kamo kafaɗinta ya juyo da ita suna kallon juna. Ji ta ya ce, "Me ya sake haɗa ki da Ishaq da har ya samu damar da zai bugo miki waya ɗazun?" Idanunta ta kama ƙyaƙƙyaftawa tana ɗan turo bakinta na shagwaɓa. "Ai shi ne fa ya bugo min, ban ce ni ya kira ni ba. Allah kuwa sweet Karim." Cikin kulewa da rashin yardar abin da ta ce ya sa hannuwansa kan na shanunta yana murza su ba ta cikin daɗi ba, ta cikin mugunta. Ƙara ta ƙwalla tare da miƙewa tsaye zumbur. Hannuwansa ya sa ya sake maido ta kusa da shi yana faɗin, "Za ki gaya min gaskiya koko?" Cikin azabar raɗaɗi na zafi da son ya sakar mata mamanta take faɗin, "Zan faɗa gaskiya yaya, please sake ni tukun." Tsaki ya ja ya sunkuya kanta tare da ɗora hannayensa a ƙugunta. Ya tunkuce ta da dantsen hannayensa ya juya ya fara tafiya a haka har suka isa bakin motar. Bayan seat ya buɗe yawan cakalar da ita cikin ɗan salon ƙeta irin nasa. "Wayyo," ta ce jin yadda ƙugunta ya amsa da ƙarfi sakamakon sakinta da yi da ƙarfi. Dariya ya matse jin wayyo ɗin da ta ce. Wani ɓangare na zuciyar shi na cewa abin da ya mata yau ɗin nan yana ji a zuciyarsa bai mata adalci ba. Dan zuciyarsa ce ma take ce masa, "Why Abdulkarim? Baby Zaina ce fa, yar amanar mominka, me yasa zaka azabtar da ita har haka kai kuwa?" Ƙoƙarin yaki ce hakan ya cikin zuciyarsa, ko waiwayenta bai ba ya ja mota ya gaba tare da ƙure volume ɗin music ɗin Celine Dion na waƙarta Ta Love Me Darling. Zaina kuwa tana zaune a bayan motar saboda tsananin tsino baki da take, kamar bakin zai ture masa hular da ya sako gaban goshinsa. Hankalinsa a kwance, banda faman hararar ƙeyarsa da cuno baki haɗe da gatsine ba ta komai. A haka har suka iso gida. Ficewa ya daga motar ya barta a ciki. Fitowa ta yi daga motar tare da buga murfin motar da ƙarfin gaske, ta shige ciki ita ma. Ta iske Momi da Dadi a falon. Ta tsuguna tare da gaishe su, ta miƙe ta haura sama. Dadi ya juyo ya kalli Momi ya ce, "Madam, gobe son zai kai Zaina school, don mun yi magana da shugaban makarantar, ya ce a kai ta. A mata komai ya dace, insha Allah zuwa Monday za ta fara zuwa." Ta ce, "To, Allah ya kai mu goben, Alhaji na." Amin, ya furta yana kurɓar juice. Ko da suka haɗu da daddare sun tattauna da Yaya Abdulkarim akan batun kai ta school. Washe gari kuwa tun misalin ƙarfe 10 na safe a ofis ɗin principal ya musu. Nan dai aka kammala komi akan za ta fara zuwa school ranar Monday. A haka suka dawo gida, yana ajiye ta a harabar gidan ya juya ya fice. Ta bi shi da kallo har ya ƙule, ajiyar rai ta sauke a hankali ta shige ciki. Zaina ƙagari take gari ya waye ta ganta a aji tana ɗaukar darasi, har kuka ta yi tare da yi wa Baffa addu'a akan barinta da ta yi karatu, wanda ya san dama shine burin rayuwarta. Ranar Litinin tun da wuri Zaina ta tashi ta salla wanka, ta yi 'yar madaidaiciyar kwalliya a fuska. Wow dear fans, zo ku ga yadda uniform ɗin nan suka ƙara haskaka farar fatar jikin Zaina. Siket iya gwiwa, sai doguwar socks fara wacce ta kawo kusan siket ɗin nata, ga sandal ɗin ta canvas masu mazargan igiyoyi. Farar riga uniform ɗin kamar a jikinta aka ɗinka ta, ɗaure da necktie blue kalar siket ɗin. Farin hijab ɗin wanda ya sauko saman kafaɗinta shi ya ba gashinta damar ɗagowa a saman ƙeyarta tamkar ta yi a cuci. Haka ne ya ƙara ƙawata 'yar baby face ɗinta. Ta haskaka sosai, ta ratayo school bag ɗinta a gefen damanta, ta gangaro ƙasa inda Yaya Karim ke jira. Ko da ta sako, Momi kanta ta yaba karɓuwar uniform ɗin a jikinta. Shi kuwa uban iyayen taɓe baki ya miƙe ya ce ta fito ya kai ta da inda zai je, kar ta ɓata masa lokaci, don shi baya ƙaunar African time sam. Zaina kuwa da sauri ta shiga kicin ta amso kular break ɗinta wajen Asabe. Ta yi wa Momi sai sun dawo, ta fice. Ko da ta shiga mota sai da ya kama faɗansa na ta shanya shi, sannan yi wa motar key suka fice. A ranta kuwa cewa take, "Can ka ji da masifarka, ni dai yau ina cikin farin ciki, ba za ka sa ni baƙin ciki ba." A haka ya kai ta school, ya dawowarsa gida ya hau shirye-shiryen barin ƙasar don hutunsa ya ƙare, kuma yana tunani aƙalla in ya tafi ba zai dawo ba sai nan da shekara 5. Dan lokacin zai gama karatu ya dawo da kwalinsa na cikakken doctor. A haka ya haɗa kayansa ya yi bankwana da iyayensa. Suka raka shi airport ya shilla. Ko da lokacin tashin mu yayi, Ado direba na ga ya zo ɗauka na, saɓanin Yaya Karim da na zata. Na rasa yadda aka yi tun da ya kawo ni school ya tafi nike jin alamun kewar shi a jikina, duk da na ɗan danganta hakan da sabon da nai da shi. Duk da kuwa cuta ta yake, ko ne masa laifi ko ban masa ba. Ina dawowa na shiga ɗakinmu na yo wanka, na fito na gabatar da sallar azahar. Bayan na idar na miƙe na isa gun kayana, na ɗan shafa lotion, na fesa turare, na sanyo doguwar riga after dress da kallabinta, na sauko ƙasa. Lokacin Momi ta fito ta iske ni a falo, da sauri na ƙarasa na ɗan rungumo ta ta baya, na kwantar da kaina a bayanta ina ɗan murmushi. Shafo min kai tai tare da ‘yar dariya ta ce, "Wow Zaina, ba dai son jiki ba, uwa mage." Dariya na miƙe daga bayanta na zauna kusa da ita tare da aza kaina a cinyarta. Tuni Momi ta sabar min da sakewa da ita. Ta ce in saki jikina, ita yanzu ta zama tamkar momina. Tun ina ɗari-ɗari har ta kai ga na saki jikina da na niƙewa a jikinta. Daman abinka da uwar son jiki. Ta ci gaba da shafa kwantaccen gashin kaina. Ta ce na tashi na je na ci abinci. Na miƙe na je na ɗan tsatsakura don ba yunwa nake ji ba. Don ma kar ta yi faɗan ban ci ba. Inda ta ce ni ba cin abinci nake ba, shi ya gani na yar shafal-shafal da ni. Bayan na dawo hannuna ɗauke da yar magen Momi fara ƙal da ita wacce na sanya wa suna Romeo. Ina matuƙar son mage a rayuwata. Na zauna gefen Momi muna kallon tashar Indiya. Sun sanyo wani fim inda aka zo daidai waƙar ta fara shiga na habawa. Tuni na miƙe na ajiye Romeo na fara dansewa ina jujjuyawa tare da bazo gashin kaina wanda ya zo har kusan ƙuguna. In ka ga Zaina a lokacin yadda take jujjuya jikinta, sai ka ji kamar ka sace ta ka gudu da ita saboda tsatsan kyanta. Momi kuwa dariya kawai take sha abinta. Tana tsaka da rawar ne small Momi ta zo gidan. Jin sallamarta a falon yasa Zaina faɗuwar gaba tare da neman wajen zama. Ta ƙaraso inda Momi take ta ajiye jakarta a ƙasa don san ita bata ma lura da Zaina ba. Nan suka gaisa inda small Momi ke cewa, "Kwana biyu yaya."
Ɗana bai zagayo ni ba, shine na zo bikon botsararren ɗan na dan na san hali. Tunda ta fara maganar niko na ƙosa in ji me momi za ta ce, dan ni ma tunda na dawo school ban sa shi a idanuna ba. Ai kuwa buɗar bakin momi sai cewa ta yi, kad dai bai je yi miki sallama ba. Sallama zuwa ina kenan, anti? Cewar small mommy. Mommy ta ce jirgin 11 ya hau yau ya koma makaranta. Das das dam ta ji a ranta. Gabana ya faɗuwa ba zata, ban san sanda na ce, "Mommy, why zai tafi bai mana sallama ba?" Sai lokacin small mommy ta san da ita a wajen. Ai kuwa daman kamar jira take ta hauta da faɗa. Akan me zai miki sallama, aurenki yake koko? Ni da ma nake dolensa bai je yayi min ba, balle ke da babu siɗi ba saɗaɗa. Momi ta katse ta da faɗin, ya isa haka mana ke ma ukti. Haka take kiranta da shi. Ta ci gaba da faɗin, ina laifin wanda ya nuna damuwa kan naka? Duk an rigaya an zama ɗaya fa, ki daina hakan, bana so. Ya haƙuri anti, cewar small mommy, wanda da ganin ba da haƙurin bai kai zuci ba. Miƙewa ne na haura sama, zuciyata a cunkushe, ina shiga ɗaki na faɗa kan gado. Na yi rigingine, na jawo fulo na rungume, na faɗa duniyar tunani. Sam ni faɗan small mommy bai dame ni ba. Damuwa ta yadda yaya Karim ya kasa min bankwana ya tafiyarsa. Lallai yanzu na tabbata ni kaɗai ke damuwa da shi, shi ko a jikinsa. Ban ankara ba na ji hawaye a fuska na. A haka dai barci ya sace ni cike da mafarki kala-kala wanda duk akan yaya Karim ne. A haka dai na ci gaba da zuwa school, ganin ƙwazo na a aji yasa aka yi min jumping zuwa primary 4. Basma kuwa dole ta haƙura ta koma hostel da zama saboda karatun exam da ya taso musu da zafi, sai dai ta zo weekend ta koma. A kwana a tashi gashi har mun shiga SS1, kuma a tsakanin shekarunmu muka sha bikin Basma da angonta Honorable Mustapha Yola, amma a nan Abuja suka zauna GRA. Su Zaina an ƙara zama 'yan mata, duk wani halittun kyau sun ƙara bayyana a jikinta, komi ya ji 5 years ba wasa ba fa. Abin da ya ƙara ƙawata surar jikinta kuwa manya-manyan bobs nata sun cika mata gaba a tsaitsaye, abin ba a magana. Har lokacin ko daidai da rana ɗaya bata taɓa mantawa da yaya Karim ba. Yau ta kama Saturday, Zaina ta sha kwalliyarta da wata gown ta atamfa. Ta buɗe tun daga ƙasan ƙirjinta har saman ƙirjinta. Kaɗan ta yi fakin tulin gashinta a kallabinta ya leƙo ta sama, sai sheƙin gyara yake. Sai baza ƙamshi take mai kwantar da hankali. Ta sakalo gyalenta a kafaɗa ta sauko ƙasa tana taku kwas-kwas. Ta amshi saƙo wajen momi za ta je gidan Basma ta kai mata. Ta buɗe ƙofa kenan ta ji an turo ta, ta ɗan ja gefe, wani kyakkyawan saurayi ɗan black da shi ta ga ya shigo. Suna ido huɗu ta ga ya ja ya tsaya yana kallonta. Yana murmushi, hannu ya miƙo mata ya ce, "Hi beautiful baby, my name is Ishaq Malik." Ɗauke kanta ta yi gefe ba tare da ta bashi hannunta ba. Gabanta ya sha da sauri yana faɗin, haba 'yan mata. Kanta ta ɗago ta watsa masa fararen idanuwanta cike da yanga ta ce, me damuwarka da son sanin sunana? Bata bari ya kai gaba ta amsar maganar ta ba ta ce, "Excuse me please, sauri nake malam." Tana gama faɗar hakan ta zagaye shi ta wuce cikin takunta na tafiyar jan hankalin duk wani lafiyayyen namiji. Baki ya saki galala ya bi bayanta da kallo. A hakikanin gaskiya ji yake ya samu matar aure, duk da ko ya sha alwashin shi da aure ba yanzu ba, dan shi gani yake me a auren kawai in ba a biya juna buƙata ba tsakanin mace da namiji. Mafarkin kenan ya ce inda ga 'yan matan nan jamfa a Jos a gari, kuma da zarar ka nema babu wata wata za su miƙa maka akalarsu, ba sai ya yi wahalar tara mutane zaman shafa fatiha ba. Ni ko na ce kul Ishaq, wasu matan kenan. Shi yasa ya fidda son aure a lokacin nan. Amma yana ɗora idonsa akan wannan big lady ɗin tuni ya ji ruwan kansa ya tsotse tsaf, ta tafi da shi matuƙa. Jiye daidai duniya bai taɓa tozali da kyakkyawar halitta kamar ta ba. Ajiyar zuciya ya sauke tare da lumshe ido yana mai furta, hu madarar kyau. Ya saki wani malalacin murmushi ya sa kai ya shiga falon gidan. Zaina kuwa tana isa harabar farfajiyar gidan ta ɗan jingina da motar tare da kwala Idi direba kira. Da sauri ya ƙaraso yana faɗin, uwar ɗaki na, fita za a yi ne? Eh Malam Idi, za ka kai ni na gidan Anti Basma, da fatan dai baka wani aiki yanzu. Ya ce, haba uwar ɗaki na, ai ko ina yin wani aiki yanzu ai ajiye shi zan yi na kai ki a rado. Ya faɗa hakan cikin maganarsa ta barkwanci. Murmushi Zaina ta ɗanyi ta ce, to shikenan mutumina, godiya nake. Ta kwaikwayi maganarsa ta Sokoto ita ma. Da sauri ya zagaya ya buɗe mata siɗin baya ta shiga ta zauna, da sauri ya rufe murfin ya shiga ya ja su suka fita. A hanya ma ƙara jaddada mata yake dan Allah ta ƙara ƙaimi wajen isar da saƙon soyayyarsa ga Asabe mai aikinsu.
Da to kawai take bin sa saboda hankalinta na ga game ɗin da take bugawa a phone ɗinta. Ganin ba wadatacciyar amsa yake samu ba yasa ya ja bakinsa guda ya shiru tare da maida hankalinsa kacokan kan tuƙin. A harabar gidan ya samu waje yayi fakin. Da sauri Zaina ta fito a motar don ta ƙagara ta ganta kusa da 'yar uwarta. Da sauri sauri gudu gudu ta isa haɗaɗɗen falon gidan wanda ya sha kayan alatu na ƙin gaban kwatance. "Anti Basma, Anti Basma," ta dinga kwala mata kira. Da sauri Basma ta fito a kicin tana cewa, "Muryan wa nake ji haka, uwa ta sista na?" Rungume juna suka yi. Zaina ta faɗi, "Na yi missing ɗinki da yawa, Anti Basma." Anti Basma ku sai ƙirƙira dariya take. Masauki suka yi a ɗaya daga cikin kujerun falon. Bacin sun gama murna ne ta bata saƙon Hajiya, ta amsa tare da buɗawa. Kayan mata ne ta gani a ciki masu inganci, ba wanda suke lalata hedikwata ba. Mu kula mata da irin magungunan da muke amfani da su don kar wajen gyaran gira a rasa ido. Basma na ganin kayan ta hau tsallen murna tana faɗin, "Sai kin yi momi na." Ta ce, "Kai, maganin nan sun yi ba ƙarya fa sista," ta faɗa tare da dukan cinyar Zaina. Zaina ta ɗan yi fari da idonta ta ce, "Anti Basma, wai me kuke ji in kun yi amfani da irin waɗannan magungunan ne? Ɗan faɗa min sirrin." Ta kawo kunnenta daidai bakin Basma. Basma ta kama kunnen Zaina ta ɗan matsa shi. "Wayyo anti, ya haƙuri, sakar min kunne, wash zafi." Sakin kunnenta tai ta ce, "Ke ma ai inda sabo ya ci a ce kin saba da muguntan nan wanda tuni momi ke shayar da mu. Kun san Maiduguri da kintsa 'ya'yansu tun suna ƙanana, to ita ma momin 'yar can ce, shi yasa tun Basma na yarinyarta take kintsa ta abinta da kayansu na gida. Ko da Zaina ta zo sai ta haɗa su duka tana tsima su." Basma ta ci gaba da cewa, "In kina son sanin amfanin su ko ki fiddo miji cikin ɗimbin masu bibiyar ki kawai mu sha biki, lokacin ne zaki san amfanin maganin da momi ke ɗura mana, sista." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙararrawar So, mallakar Zizin Fasaha. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade